Musulmi a koyaushe ana buƙatar ya zama yana da alaƙa kyakkyawa tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan kuma a duk lokacin da wani abu ya same shi ko ya faru a gare shi wanda ya zama cewa ya shiga cikin wani hali mara daɗi kamar irin yadda muka shiga a yanzu a Najeriya, to mafitansa da kuma samun warakarsa da warwara shine komawansa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wajen Allah madaukin sarki ake samun mafaka, ake gudu a tsira, sa'annan wajen shi ake samun taimako ga dukkan abin da ya ɗaure kai, abin da ya zama matsala ga al'umma, abin da ya zama matsala ga mutum shi kadai da wanda ya zama matsala ga al'umma. Dukkan mun yarda cewa akwai matsaloli kuma muna cikin wani hali wanda yake kowa dai hankalinsa ba kwance yake ba. Abin da ya shafi wannan ɗauke-ɗauken jama'a da ake yi, da kashe-kashe, da karɓan kuɗi, da tashin hankali nan da can ɓangarori daban-daban, wanda yake kullum ba ran da za ka buɗe rediyo ko ka karanta jarida baka ga cewa an kashe adadin mutane kaza, an kashe, an kashe, an kashe, an kashe. Jini ne kawai ke ta malala na bayan Allah, kuma bayan Allah nan musamman ko musulmai. Wannan abu ne wanda ke kawo fushin Allah madaukin sarki a cikin ƙasa, kuma abun nan ya shafi wanda ya aikata da wanda bai aikata ba. Fitina ce irin wadda Allah madaukin sarki ke cewa ta fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan matsalan ta ya taso baya tsayawa ga waɗanda suka yi zaluncin su kadai, yana gamewa ga kowa, wanda ya zaluncin da kuma wanda bai zaluncin. Shi sanya akwai buƙatan sai an nemi magani, kuma babban maganin da za a nema shine kowa ya koma zuwa ga Allah. Tsakani da Allah, idan muka tsaya muka dubi yadda al'amura suke gudana, mu'amalar mu da Allah madaukin sarki da mu'amalar mu da sauran jama'a, wallahi abin ba kyau, babu kyau. Wannan kowa ya san haka. Mutane ɗaiɗai ne za ka iska cewa kai mu'amala da su wadda ta shafi kuɗi, sa'annan ka ga abubuwan nan ta daidai. Mutane ɗaiɗai ne hatta a cikin musulmai wanda za ka baiwa amana, ka ga amanan nan an bayar da ita yadda ake so. Mutane ɗaiɗai ne wanda yake Allah maɗaukin sarki ya ɗora masu kula da haƙƙin wasu daga cikin talakawansa bayansa, sawa'un mulki na gargajiya ko na bature, kaga cewa sun bayar da wannan amanan yadda ya dace. Hasali ma za ka iske cewa wasu da su hake haɗa baki ana kashe talakawansu. To irin wannan shi kadai ya isa ya zama cewa abubuwa sun rikice, fushin Allah ya faɗo a cikin jama'a, saboda haka kuma an rasa duk inda kan zaren yake, kowa hankalinsa ya zama cewa ba a kwance ba. In bai shafe ka anan ba, ya shafe ka anan. Wanda ma ke ganin cewa ya taka tudun mun tsira, wallahi ya yaudari kansa, ya yaudari kansa. Wannan shine gaskiyar al'amari. Balle kuma talaka wanda yake shi bai da mai kare shi, bai da ban tsaro, bai da wane ne, bai da wane ne. Dan abin da yake da shi na kuɗin shiga bai kai ya kawo ba, balle ma ya ishe shi. Saboda haka kullum kuma ya je kasuwa sai ya samu wani labari daban. Labarin jiya daban da na yau, na yau daban zai zama da na gobe. Duk abin da ka taɓa ka tafi da kasuwa da shi, sai mutum ya yi kamar ya kuka in bacin imani ga Allah maɗaukin sarki. To ba abin da zai maganin irin wannan musiba sai komawa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kuma da al'amura zuwa gare shi, ku miƙa wuya gare shi kafin azaba ta zo wacce yake bagatatan alhali ba ku sani. Idan musulmi bai da irin wannan imanin da tuba da bincikar kansa, ba tare da ya dubi kowa ba, waninsa, maƙocinsa ko wani, ya dubi kansa tukuna shi menene matsalansa, sa'an nan ya gyara. Kada da an yi magana sai mutum ya fara duba, a ai suwane da suwane ake da suwane ake da kai ake. Kai mai sauraro, mai magana ma da kansa yake. Kowa sai ya tsaya ya ga ina ne matsalar nasa, wace gudunmawa ya bayar na taɓarɓarewar al'amura da lalacewansu, ya ga kuma wani irin gyara zai yi.
Sa'an nan a roƙi Allah maɗaukin sarki afuwa, a roƙi gafaransa, a nemi mafaka zuwa gare shi, sa'an nan ya zama ya kula da bayi kuma ya tseratar da mu. In ba ta haka ba, duk wani da wanda za ka yayo ka ɗora ma laifi, to akwai matsala. Don ka duba matsalar tsaro, kowa na buɗe baki zai ce shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, shugaban ƙasa. Amma in ka duba sai ka ga cewa akwai mutane, akwai masu mulki cikin harkar tsaron nan, akwai masu kaki a cikin harkar tsaron nan, akwai sarakunan gargajiya a cikin harkar tsaron nan, akwai talakawa masu ba da labarin maƙotansu a cikin harkar tsaron nan, akwai wane ne, akwai wane ne, ga su nan, akwai maza, akwai mata, akwai ga su nan. Duk wannan ina shugaban ƙasa zai je ya gansu? Tabbas akwai nasa ɓangaren, sa'an nan akwai na jami'an da ya baiwa amanan su yi wannan aiki, sannan talakawa akwai nasu, mata akwai nasu, maza akwai nasu, kowa akwai nashi. Sai kowa ya ba da nashi gudunmuwan, sa'an nan ne ake samun abubuwa su warware, sa'an nan ake so za a samu su daidaita. In ba haka nan ba, idan ya zama cewa duka ana ta jifan duhu, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wancan, to har yanzu ba a nemi hanyar da za a yi gyara ba, ba a nemi hanyar da za a warware al'amari ba. To komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, fafirru ila Allah. Allah madaukin sarki ya ce ku gudu, ku tsere, ku nemi mafaka ila Allah, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba a wurinsa ba, babu inda bawa zai je ya ɓoye, ba inda bawa zai samu mafaka, ba inda bawa zai samu wurin tsira, musamman a irin wannan yanayi wanda aka samu kai. Sa'an nan harkokin siyasa, wannan ɓangaren ya tado da nashi matsalan, wancan ɓangaren ya tado da tashi matsala, kullum haka nan ruɗu iri-iri duk ana cikinsa. Wannan ɓangaren yana faɗa da gwamnati, yana faɗa da jami'an tsaro, yana kashe 'yan sanda, yana kashe sojoji, yana kashe abin nan duk wani kila wanda ba ɗan kabilansa ba, yana ƙone masa kaya, yana ƙone masa kayan kasuwanci, yana wane ne. Kaga duka buɗe baki ne na bala'i, domin su ma wancan ɓangaren da ake mu hakan, inda za su ɗaga makami su ma su yi abin da aka yi masu, to su masu yin wancan abin su ma da ba su ji daɗi ba. Ashe kenan akwai buƙatar mutum ya duba kafin ya abin da zai yi. Haɗewa ne, an riga an haɗe, wannan na cikin wannan, wannan na tare da wannan, waɗannan na jihar waɗannan, waɗannan suna kasuwanci nan, waɗannan suna gashi nan. To in wani ya zo ce shi dole sai ya ware, to in ya ware ya tafi ina? Eh? To duk irin matsalolin ga sunan, kullum zaka ji sabuwar matsala, kullum zaka ji sabuwar matsala. To musulmi bai da mafaka, bai da makoma, sai ya tsaya ya yi nazarin al'amuran nan kuma ya fahimce su tsakani da Allah cewa wannan matsala matsala ce wacce yake kowa sai ya ba da gudunmuwansa, sa'annan abubuwan nan za su gyaru, sannan za su tafi daidai. Allah maɗaukin sarki ya mana gafara, Allah daidaita mana al'amura, ya ba mu ikon tuba da gyara ɗabi'unmu da ayyukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ai sautin ya ba.